Babi yana magana akan anwa'ul bina'i, nau'i na gina kalma. Ginanniyar kalma shine duk yadda larabci ya juya, su wannan kalmomin ba sa yin canji daga irin wasulan da suke kai. Misali da Allah ya ce Allahu nazzala a hasanal hadisi, babu wani Alaramma da zai zo ya ce Allahu nazzala a hasanul hadisi ko a hasanil hadisi, fatahan nan dole zai yi. Me yasa? Saboda a hasana din mafa'ulun bihi ne, kalmar tana fito da mafa'ulun bihi mansubun bil fatati zahira. To akwai kalmomin da yake so ya mana magana a kansu.
To ginanniya ce.
Ginanniya ce, amma wannan kam ɗin a ƙa'idar larabci da ta zo ba tare da huruful adafi ɗaya daga cikin tara a baya ba, babu wau, babu la, babu lakin, babu bal, babu dai sauran summa, harfa tara wanda suke jone ma cewa maganar baya jona take da ta gaba. Wannan harfa guda tara ne a larabci, to babu ɗaya. A ƙa'ida da ta zo na ya ce al'amsalatu, ga misalai, ya ce kam a ƙa'idar karatun da muka yi baya in ana riƙewa, wani irin wasali ya kamata mu samu a nan gurin? Rufu'a. To a ina ka taɓa ganin kamu a cikin ƙur'ani?
Babu.
Wannan shine ake kira kalma mubadiya da larabci. In ta zo gurin da ya kamata ta yi rufu'a ba za ta canza ba, ko ta yi fataha ba za ta canza ba, ko ta yi kisra ba za ta canza a wurin ba. Ya ce kam jawadan. Yanzu da ƙur'ani ya zo yana ta bayani, yana ta bayani irin misalin ayat da kullum muke yi a kai, da ya katse sai ya ce Allahu latifum bi ibadihi, bai ce wallahu ba, sai ya ce Allahu. Kaga ya katse maka yanzu wata sabuwar jimla za a shiga dan jan hankalinka. Amma da ya hada da wau a baya ko lamalif a baya ko wane ne, to akwai sabon yanayi, akwai joni maganar gaba da ta baya. Da ya ce kam nawa ne jawadan fil maidani, in garman dokunan a cikin filin. To ka'ida da bai zo a wannan irin salo ba, da kalma ce mai ɗaukar alif da lanjaye, to za ta yi rufuwa. Sai ce duka mishtarai ta sa'ataka, a nawa ka sai wannan agogon naka? Bi in ta zo a ka'idar larabci me take yi? Wasali ƙasa. Bismillah ya ishe mu hujja.
To wannan duka ne?
Hmm?
Duka?
Bika mishtaraita, bika mishtaraita.
To ne.
Idan ɗaurika biyu suka haɗu, labudda a saki guda ɗaya. Bikam, ai shi ma ɗauri. Ɗaurika biyu ai suna karantuwa ko aran ma?
Na.
Ɗauri da ɗauri.
Karanta mu ne.
Ya ce kam ta'uddu, sau da yawa kakan yi tanaji, wala tafi, ba ka iya ƙarar da tanajin. To ƙa'ida, wannan guraren da suka zo na farko, da kalmomin nan masu karɓar wasu larabci ne guda uku, kamar yadda muke misali, Allahu yana rufu'a, yana fataha, yana kisra. Muhammad yana rufu'a, yana fataha, yana kisra. Musa yana fataha, baya rufu'a, baya kisra. Ibrahim yana rufu'a, yana fataha, baya kisra. To su waɗannan kalmomin hal jaza'ul hisani. To kaga hal ɗin aka fara mubtada, babu inda take canzawa dan ta zo a tushen zance na farko kuma ta yi rufu'a. Ali ta dalal jawu, shin sararin samaniyan ya washe ko ya daidaita? Aljawu qadi tadala. Eh, aljawu me yasa muka samu rufu'a? Dan ya jawo hankalin mu kenan. Hal ya kirfu'a, ita dala ya kirfu'a, kam ya kirfu'a, aljawu me yasa ya rufu'a?
Alif wannan.
Saboda yana karɓar rufu'a. Kuma in ka koma zai karɓi wani wasalin bayan wannan. Ya ce aljawu qadi tadala, ai sararin samaniyan yayi daidai. Sai ce qif haisu anta, tsaya nan inda kake. To haisu ɗin nan a wani irin fi'ili ya zo, a fa'ili ko a mafa'ulun bihi?
Eh?
A fa'ili ya zo ko a mafa'ulun bihi haisu?
Wanne ne?
If haisu anta. Haisu ɗin ya zo a fa'ili ko ya zo a mafa'ulun bihi? Tambayar da nake kenan.
Ismi.
A'a, ban yarda da kai ba. Fa'ili ya zo ko mafa'ulun bihi?
Mabaniyin ne.
A'a, ni dai kalma biyu na tambaya.
To.
Fa'ili ya zo ko mafa'ulun bihi? Duk ban tambayi wata mabaniya ba.
Mafa'ulun.
Mafa'ulun bihi fata yake ko me?
Fata yake.
To a maimin da shi fataha mu ji.
Mabaniya Ba ta ɗauka ba.
Yawwa. Kaga shine karatu da muke. Tunda na ce kif tsaya haisu gurin, gurin ka tsaya gurin. Idan ba ce
Ba zai ɗau haisa ba, ba zai ɗau haisi ba.
To tun duk inda yake a Qur'ani ko ba inda zai ɗauki wani wasali in ba wannan ba.
Ƙwarai.
To su idan aka juya wannan kalmomin za su zo gurin da a ka'ida ta maganar larabci rufu'a ya kamata a yi a gurin. Tunda haisu tana nan a rufu'a ce mabaniyun alal raf'i, ginanniya aka rufa, in ta zo gurin kisra ba za ta yi kisrar nan ba. In ta zo wajen fata nan mun zo a wajen fata inda ya kamata. Ba za ta yi Ba ta canji, ba za ta karɓa ba.
Amma da yake ba ta yi.
Mai satu ya kamata ya yi karatun nan sai dai yan wahala. Sai dai yar wahala kaɗan. Sai ya ce sir ila, ai duk inda Qur'ani ya zo yana cewa ilallahi marji'u ilallahi, wasali ƙasa yake ko? To nan kuma sai na ce sir ila, ya zan ce?
Haisu shi ne.
To ya ba zai ila ilallahi ya kisra nan ba zai ila haisi ba?
Wannan mabaniya
Ba ya karɓa ne.
Ba zai karɓa ba. Kenan duk inda ila take a cikin Qur'ani da kaga tayi wa kalmar gaban ta wasali ƙasa, tana shaida maka wannan abun suna ne mai karɓar wasala guda uku kawai. Amma in ta ƙi mai wasali ƙasa, ƙa'ida wannan an samu na ƙasu. Muna da rufu'a, muna da kisra, muna da fata. Da ta yanzu ilallahi ake mai wasali ƙasa.
Ta ɗauka.
In ka san larabci kana gani ka san sunan Allahu ɗin nan yana karɓar wasala guda uku. To da wanne da wanne zai ke karɓa kenan? Ashe da ila ta zo ta mai wasali ƙasa, yayi rufu'a, yayi kisra, ya fata.
Fata, ƙwarai.
Shi kenan.
Ilan nasi.
Yau malaji.
Kaga yana ɗaukar rufu'a nasu, yana ɗaukar nasi, yana ɗaukar nasa, annan nasa.
Ƙwarai kuma innan nasa.
To da haka ake gane da ila ta zo za ta dawo da tunaninka a ƙwaƙwalwa, shikenan tunda ta yi wasali ƙasa, wannan kalmar tana ɗaukar wasula guda uku ka'ida.
Kawai.
To amma idan ba ta yi ba, yana shaida maka to duk inda kaga wannan kalmar ta gabanta, tunda kaga ta ƙin wasali ƙasa, to ba ta karɓa. Sir ila haisu anta, ila haisu shi ita ko je ka inda kaga dama. Tuqimu haisu, ka tsaya gurin da ya ɗibul hawa'u, iska ke da daɗi. Kana amsu, wannan kalmar ta zuwa Qur'ani. Ka allam ta gana Bil amsi, a kawo inda ta fata ko inda ta rufu a Qur'ani.
Bil amsi. Sai dai kisra.
To kana wa kana Allahu ko kana nasu, ai rufuwa take yi.
Ƙwarai kuwa.
To ina ta ce kana nasa ko kana laha?
Babu.
Duk Qur'ani babu. To ya kuma kana nasi ko kana lahi? Duk Qur'ani babu.
Ba zai zuwa ya samu.
To ya muka samu kana amsi? Nan ta wasali kasa, me yasa? Domin duk inda kana ta zo, in dai suna zai biyo baya, za ta yi masa rufu'a. Sai dai ta zama naƙis, wannan kuma karatunsa daban. Me yasa kana amsi shadidal harri? Sai na ce yinin jiya ya kasance mai tsananin zafi. Kana amsi, me yasa ban ce kana amsu ba?
Wannan ai
Yawwa.
Tana karɓa ne.
Mabaniya ba ta karɓa dai.
Ba ta karɓa ne.
Yawwa.
Ginanniya ce.
Ginanniya ce dai, anwa'ul bina'i muke. Kenan duk yanayin da ta zo babu kana dai ka'ida rufu'a za ta in suna biyu baya. Zurtul aharama, zurtul aharama, na ziyarci gidan tarihin. Yaushe? Amsi, kaga ya fito da kisrar. To da ka'idar amsi tana karɓar fataha, zan ce zurtul aharama yauman.
Shi kenan.
Ai kalmar yaumu tana yin dukkan wasu Yaumi.
Tana ɗaukar yaumu, yauma, Duka.
To da ita zan sa a gurin ba amsi ba, in ce zurtul ahrama yauman, wata rana na ziyarci gidan tarihi. Amma in zan ce maka jiya, tunda na koya kalmar amsi ba zan sa mata waccan fita ba, saboda me? Ba ta ɗauka. Zahabtu amsi, zahabtu amsi, jiya na tafi.
Ita ma tana nan
Mabaniya ce.
To idan na ce zahabtu yauman, me yasa zan sa fata a can nan kuma sa kisra? Saboda wannan ba mai karɓar fata ba ce.
Wancan mai karɓa ce.
Yawwa, kaga da na ce zahabtu yawman, wata rana na tafi ila suki zuwa kasuwa, fara'aitu rajulan. Amma in na ce zahabtu amsu ila suq, jiya na tafi kasuwa, ba zan ce zahabtu amsa ba, saboda na ce na iya mafa'ulin bihi fata yake yi. Shi yasa sai waro maka kar ka ɗauki dukkanin kalmomin larabci haka, shiga Qur'ani, haisu duk inda take tun farkon Qur'ani har ƙarshe rufu'a take yi. Kam duk inda take a Qur'ani ɗauri take yi. Sannan wace ce ɗayar kuma? Hal duk inda take a Qur'ani sai in ɗauruka biyu sun haɗu. Zahabtu amsu ilal alqa, jiya na tafi ɗakin taron. Albasu bincike in baka gane ba, ya ce alimna min ma taqaddama, mun dai gano abin da ya gabata, annal mabaniya Ginanniyar kalma huwa ma yulazimu akirhu, shine abin da ƙarshen kalmar yake nacewa halatan wahidatan, yanayi ɗaya, fi jami'i tarakibi, a duk jerin da ya zo, ko ya zo a inda ya kamata ya rufu'a ko fata, shine fi jami'i tarakib. Wa nuridu huna, a nan muna so an na'rifa al-ahwala, mu gano yanayin da allati tulazimu awakir al-mabaniyat, wadda take nacewa ƙarshen ginannin kalmomi. Fa naqul, yanzu za mu faɗa maka alkalimatu, kalmomin da muka yi misali na kam, shiga Qur'ani ba za ka ga canji ba. Wa aita dala ba za ka ga canjin fata ba. Wa haisu ba za ka ga canji ba, kaga haisa ko hais ko haisa, rufu'a za ka gani. Amsi ba za ka ga canji ba, shiga Qur'ani akwai ta. Fil amsalati sabiqa, misalan da suka gabata, kullaha mabaniya, dukkan su ginannun kalmomi ne. In aka ce ginanniyar kalma, akan yanayin wasali ɗaya.
Ba ta canzawa.
Li'anna awakirha, domin ƙarshen ta, tulazimu ahwalan, tana nace wa yanayi, la ta tagayyaru mahama, ba ta canzawa, mahama ta gayyarati tarakibu. Arna suka ce da Musa wa qalu mahma tatina bihi min ayatin litasarna biha fama nahnu laka bimu'minin. Mahma ta gayyarat tarakibu, ko ta kaka ko ta yaya jerin ya canza, su ba za su canza ba. Fa akiru kam, ya ce ka lura da ƙarshen kam, yulazimu sukun, ya nace wa ɗauri duk inda za a juya shi a larabci. Wa min ajali zalika, saboda wancan dalili, yuqalu, ake cewa ina mabaniya ala sukun, ana gina ta bisa ɗauri. Wa akiru itadala yulazimu fata, yana lazimtar fata. Wa min ajali zalika, saboda wancan dalili, yuqalu ina mabaniya ala fatahi. Idan ka ji mai tafsir yana tafsir yana cewa mabaniyun alal rafi ko mabaniyun alal fatahi ko mabaniyun alal sukun, me yake nufi kenan a irin wannan karatun da muka yi in mun gane?
Kinan nace akan fataha ko kisra ko ɗauri.
Yawwa, duk inda take a larabci, Larabcin Misira ne, na Yemen ne, na ina ne, wannan wasalin in dai tana nan, wannan kalmar ba za ta canza shi ba.
Rufu'a.
Yawwa.
Eh ɗin nan za ta.
Wa akiru haisu, ka lura ƙarshen haisu ya lazimu dumma, yana nace wa rufu'a duk inda yake. Wa min ajali zalika, saboda wancan dalili, yuqalu ina mabaniya ala dammi. Wata rana za ka tsinci abin wajen masu faɗa. Wa akiru amsi, ƙarshen kalmar amsi, yulazimu kisra, yana lazimtar kisra. Wa min zalika, dan haka, yuqalu ina mabaniya alal kisri, an gina ta ne, haka ake cewa, akan kisra. Wa idza bahasna, in muka sake bincikawa a hankali, fi awakiril kalimatil mabaniya, a ƙarshen kalmomin da suke ginannu ne, lam najid halan, ba za mu iya samo wani yanayi ukura na daban ba, gair hadhihi halatil arba, banda wannan yanayin huɗu. Wai wasu larabci gaba ɗaya guda nawa ne, malai? Dai tambayar ta kace kadai dan kai ka kowa a nan. Ai ba za a yi ta harfan rana ya ce ba. Eh, rana ce 14 kace, ko aka ƙara 14 akai? Eh, aka ƙara 10 akai. To faɗi adadin wasu larabci guda nawa ne?
Amma ai ba wahala.
A kai ba kai na tambaya ba. A ka san gaibu.
Bari ya kama a tambaye ni.
Duka.
Wasali aka ce.
Wasali aka ce.
Ya kake irin wannan?
Kuma ka yi sau ka rubuta, ka karya, ka kuma karya takarda.
Abu ma abu ma.
To malam, guda huɗu ne, guda biyar ne malam.
To.
A guda huɗu ne.
Ya zama ka ce suka ce biyu.
Kamar yadda bai ba ta.
Ka dara ma.
A ni ban yadda guda huɗu ne kawai, ban yadda biyar ba.
Ta shi na dawo.
To.
Ai ya canza, ya yi guda biyu, ya yi baki biyu.
To gashi ya ce gaira hadhihi alhalat arba'i, hudun ne. Ai daga fataha, kisra, rufa, dauri.
Shi ke nan.
Yawa, sai dai a dauro wani shirman kuma in dai bayan wannan hudun ne. Yace walaysat hunaka qawaid, a can gurin in ka lura babu wasu wata ka'ida khasatun keɓantacciya tu'rafu biha, wadda za a iya ganowa ta dalilin ta ahwala awakiril kalimat, yanayin canjin kalmomi mabadiya. Wa innamal midaru fi zalika, abin da ke gudana a cikin wancan misalin, alan naqali, wanda an tato an tsamo, min kutubul lugga, daga littattafan yare, almawsuqu biha, wanda duk duniyar yaren larabci ta amince da su. In ka duba wannan ka'idar da yake faɗa, in ka duba ita ce ta Qur'ani, domin shine ƙarshen larabci a duniya, Qur'ani. Kuma duk wanda ka duba cikin Qur'ani baka ganin wata kam mai rufu a Qur'ani kamar yadda ya ɗebe, baka ganin haisu mai fata ko mai kisira. Shi yasa larabcin da kenan shi wannan ba yana cewa ga halal ga haram ba, amma tun da Qur'ani zai zo a ce wa fi ɗin nan, kai fasarar da aka gaya maka, an gaya maka cikin kaza.
To sai Qur'ani ya zo sai ce mana wa fi Musa. To a cikin Musa za mu ce? Qala rusuluhum afillahi.
A cikin Allah.
To a cikin Allah aka ya. To kaga dole ne mu yi haƙuri tunda ba yaran mu ba ne, sai mun duba me yake nufi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan babin ya ƙare, sai ƙa'ida ta siya wal 20, ƙa'ida ta 29. Al'awalul lati, yanayi waɗanda tulazimu suke nacewa a wakilar kalmati ƙarshen kalmomi mabaniya ginannu arba'un huɗu ne.
An ƙara maimaitawa.
Ko dai ta zama mabaniyun alal sukuni, wadda an gina ta akan ɗauri, ko mabaniyun alal fatahi, an gina ta akan fata, ko mabaniyun alal banni, an gina ta akan rufa, ko mabaniyun alal kisri, ko an gina ta akan wasali ƙasa. Su kenan. Wahiya sukun, kaga su a kusa, shine ɗauri, wal fata da fata, wa dhum da rufu'a, wal ƙasar da kisra, wa tusamma anwa'ul bina'i. Kaga farkon babu kenan. Wannan su ake kira nau'i na ginannun kalmomi. Alƙa'ida ta 30, ƙa'ida ta 30, al kalimatu, kalmomi, allati tulazimu awakir hasukun, wanda ƙarshen su yake nace wa ɗauri, duk inda suke ɗauri ne, awul fatahu ko fataha, awul dammu ko rufu'a, awul khasar ko kisra, yuqalu su ne ake cewa ina mabaniya ala sukun, aw mabaniyun alal fatahi, aw mabaniyun alal dammi, aw mabaniyun alal kisri. Mai dalla dalla kenan. Nan ƙarshen babun ya ƙare.